Masu kallonmu da sauraron mu, barkamu da warhaka, barkamu kuma da sake saduwa da ku a bisa wannan kafa, da fatan za a gyara zama domin a sha labarin namu na duk lokacin da ni Omar Rigo na shirya kuma zan gabatar muku da su. A yau ne wato hukumar nan mai kokowa da shigowar ƙwayoyi a cikin ƙasar mu wato suka gudanar da wasu mutane da aka kama da ƙwaya wadda aka yi sani da suna wato tramol. Wannan ƙwayar kuma wato ta shigo mu ne daga ƙasashe makwabta na ƙasar mu ta Nijar. Wannan kuma wato domin yin gwagwarmaya ka a kawo irin wa'annan ne suke gwadin irin wa'annan mutanen da suka kama. A ƙarshe wato sun yi kira zuwa ga 'yan ƙasa. Ga yanda wato wannan macen take cewa a lokacin da suka gwada wa'annan ƙwayoyin.
Kwanan nan an yi constater bisa kasuwa ƙwayan nan, abin ga tramadol kin ga yana da tsada kuma yana da wuya, saboda aikin da suke kuma da inda ma ake yo shi, doka ta yi ƙarfi, mutane bisa samun shi da daɗi. Shi yasa yanzu mutane duk ta inda za su bi su same shi suna gabi. Wannan da muka samu daga ƙasashe biyu suka zo na makwabta, saura sun hito daga Kano cikin Nigeria, saura daga Ghana. Don kun gani wanga yanzu maganunukan da muka samu, in a ce a saida shi ne wurin miliyan 100 yake iya a ɗan ƙaramin zance. Shi yasa wanga abin kamar muna yaƙi ne, su ma daga sharansu suna yi. Amma in Allah ya yarda ba ma yi ba décourager, za a ci gaba in Allah ya yarda sai an samu galaba bisan su. Haraka ce mai ƙarfi ta kuɗi, su kuɗin suke gani, mu kuma daga sharan mu ba kuɗin muke gani ba. Abin da ke faruwa shine, kun gani aka kai shi wannan, za a ta inda ake harkar zinariya, inda ake aikin ƙarfi, yaranmu masu ƙarfi wanda suka taso matasa, su ne za su tahi su rinka ɗaukar shi suna sha. In suka sha shi, a lokacin da suka sha shi wani irin ƙarfi ne suke ji kamar dawaki, kuma duk inda wani hatsari yake sai su tarbe shi, saboda ba cikin hankalinsu ba suke. Saura su mutu, saura su haukace. Kun ga wannan babba asara ce. Kuma sayen shi ne suke da kuɗi. Yanzu ɗan comprimé guda yana iya kai jika 5, amma duk da wannan sai su saya. Kaga wanda bai iya sayan karin sahiyan dala 100 ya ci, sai ya hudda jika 5 ya sai tramadol dan ya sha. Kenan kun ga abin tashin hankali ne ba ɗan ƙarami ba gare mu. Yanzu in sun sha shi kuma bai hana a zo wasu masu sace-sacen nan, sata da makami da ake yi, ƙwace da ake yi, yara ƙanana ana ba su magungunan kaga suna sha, babu abin da ba a yi. To mu yanzu mun zo mu dan mu nuna vraiment mun ji daɗi aikin da wagga ma'aikata take yi, kuma muna ba su ƙarfin gwiwa, muna jin kiran su su yi ƙoƙari. Amma wanga yaƙi ya kamata a gane, kamar yadda procureur ya ce, ba na mu kaɗai ba ne 'yan justice, ba na su kaɗai ba ne wa'anga masu aikin, na kowa da kowa ne. Kowa da ya ga inda ake sai da ƙwaya unguwarsu, ko ya san wani wanda yake trafficking ƙwaya, yake sai da ƙwaya, yake safararta, ya kamata a ce yana iya ya kire mu ko ya kire su, za a ce ya ba su labarin. Akwai lamba wadda ake iya samun su da kowane lokaci, ita ce 98 08 ko 08 08 09. Wannan lambar duk lokacin da aka kira aka yi signaler su, in dai a neme su, su ko sa zo lokaci.
Haka wato a yau ne a faɗin duniya gabaki ɗaya aka yi bikin ranar da aka keɓe ma yara marayu wanda suka samu rai da wanda uwayen suka mutu sanadiyar yaƙi. Wato domin sanin ko me ya kamata a ce an yi bisa ga wa'annan yara, muka yi fira da wani daga wani wato masani na wato zamantakewar al'umma cewa da Janjuna, ga kuma irin abin da yake cewa.
Wannan rana da an ka aza ta cikin duniya ta kulawa da marayun yaƙi, rana ce mai mahimmanci. Ƙungiyar duniya ta ɗauki wannan sharaɗi cewa a jawo hankalin jama'a bisa ga al'amura waɗanda lokaci zuwa lokaci an gano cewa mutane ba su ba su mahimmanci, alhali ko abubuwa ne waɗanda ya kamata a ce an sa ido gare su, don saboda akwai wani mahimmanci wanda suke da. Kamar yadda duk sauran ranaku Majalisar Ɗinkin Duniya ta ɗauka cewa waɗannan ranaku su ne wanda ya kamata a ce an sa ido bisa ga wani al'amari, haka wannan al'amari wanda ya shahi marayun yaƙi, Majalisar Ɗinkin Duniya take cewa a jawo hankalin jama'a duka duniya gaba ɗaya, don saboda wani bi abin da mutane suke kulawa da shi, idan an ce yaƙi ne, an sa ido kaɗai ga waɗanda an ka kashe, ga wanda suka riga mu gidan gaskiya.
Ba ko wani ɓannace-ɓannacen dukiya da an kai asara hakan ga. Ba a kulawa da abin da ke bi baya har yau, cewa waɗannan wanda aka kashe mafi yawa suna barin marayu. To su kuma marayun nan ya ne za su kasancewa cikin rayuwarsu? Shine Majalisar Ɗinkin Duniya ta kwatanta cewa ya kamata a ce ƙasashen duniya kuma kowa ya sa ido bisa ga irin waɗannan marayu a taimaka musu. Taimaka ma maraye abubuwa ne wanda ko a addinance Allah ya ba shi muhimmanci mai ƙarfi, kuma Majalisar Ɗinkin Duniya ta ɗauke shi da muhimmanci. Kai mutum, kai kanka ɗan adam, idan ka dibi kanka, yaya ma ka iya da kanka cikin wagga rayuwa, balle a ce yaro ƙarami wanda kuma babu uwa ko kuma babu uba ko kuma babu biyu ɗin duka gaba ɗaya, kuma cikin yaƙi ne aka kashe su. Kenan ya kamata a ce mun sa ido, mun ɗauki wannan al'amurka na marayu da muhimmanci don a taimaka musu, a ba su horo na kirki, a koya musu aiki don su ma su ji har da uwayensu babu su nan, su ji lalle suna iya zamanawa kamar sauran yara, su ma su kawo, su samu shiga cikin al'umma yadda za su samu biyan bukatunsu zuwa gaban idan sun girma.
A ranar wato 22 zuwa 24 ga watan janvier na shekara 2021 ne ɗalibai na Nijar gabaki ɗaya suke so su gudanar da wani babban taro wanda za su yi wato domin kawo sauyi ko kuma sauya wato ƙungiyar su ta 'yan makaranta, wanda idan ba ku manta ba kwanakin bayan can ya bar baya da ƙura. Ga dai yanda wato suke tsara wannan taro nasu.
Kwanakin bayan nan kun san da an samu matsala cikin kungiyarmu USN. Shi ma zaman nan ne da aka yi Bermo da na Damagaram ba a gane ma juna ba, muka zo muka yi ta faɗa muna cin juna. To muka gane da cin junan nan bai kai mu ko ina, in ba mu yi hankali ba ƙungiyar tamu sai ma a goge ta. Dan shi ne muka yi signer protocole le 21 novembre, muka zo muka ce da farko dai duk wata matsala, duk wata faɗa tsakanin mu tsaida ta. Na biyu kuma a samu a yi sabon congrès, sabuwar organisation sabuwa wadda za ta zo cikin kwanciyar hankali, a zo a yi ta ka a samu hitina. To shi ne yasa dai muka kiraye mutane can Maraɗi du 22 au 24 don a zo cikin kwanciyar hankali, ba wata hitina, tunda kun ga cikin babban gari ne za a yi shi. Kuma muna kiran kowa da kowa, duk militant, duk ɗiyan lakwal wanda ke so, kowa na iya zuwa. Yanda muka gani da ɗiyan ƙasa suka wuto suka yi zaɓe kwanakin ga, ba a samu wata hitina ba, haka nan muke so mu ma mu gwada mu ɗiyan lakwal, mu da yara manyan gobe, ya kamata a ce mun zo mun ba da mu ma abun koyo. Dan shine dai muke so congrès nan, muna roƙon Allah komi a yi shi cikin kwanciyar hankali dan a zo, tunda USN akwai matsaloli da yawa, ɗiyan lakwal suna fuskantar matsaloli da yawa. In dai ba mu tsaya ba muka zama guda, to matsalolin sai dai su ƙaru. Dan shine muke so kowa ya gane abin nan, a bar tsakanin mu, bar cin juna, mu zo mu zamana mu zama guda. Congrès nan a yi shi cikin kwanciyar hankali, a samo shugabanni masu tausayi, a samo shugabanni masu ilimi wanda suna iya gwagwarmaya yanda ya kamata, dan a samu a ciyo kanun matsalolin ga wanda ɗiyan lakwal suke fuskanta.
Masu kallon da sauraron mu, da wannan rahoton ne muka kawo ƙarshen shirin. A madadin malaman da suka matar muku da shi, ni Omar Rigo na rubuta na karanto nake cin ku huta lafiya, sai kuma gobe in Allah mai kowa mai komai ya yarda. A huta lafiya, sai anjima, mun gode.
Ya bismillah.